Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allah za mu fara karatu ne a cikin littafin nan mai suna Kowa Ya Sai Rariya na Fatima Hussaini ‘Yan Ladan a tashar nan naku mai albarka mai suna Arewa Hausa Novel, tare da ni naku Mama Abdullah. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sayid ya fito daga toilet ɗin da ke liƙe da falonsa, ya fito ɗaure da tawul a jikinsa, hannunsa riƙe da ɗan ƙarami yana tsane ruwan jikinsa. Mayukan jikinsa kowace gaba da nata, haka turarukansa, sai da ya bi kowace gaba da kalar nata turaren hatta sumar kansa. Sannan ya janyo 'yar ƙaramar farar rigarsa ta ciki da gajeren wando da ƙaramin hankicif ɗinsa ya feshe masu nasu kalar turaren. Sannan ya sanya a jikinsa ya saka ƙananun kayansa. Jar riga, t-shirt da wando baƙi sun hau jikinsa sosai. Ya sa masharci ya sharce sumar kansa ta koma baya ta yi luf, sai sheƙi take ta ji man gyaran gashi. Ya juya ya ɗauki 'yar lalisarsa da ke saman tebul, 'yar ƙarama baƙa mai ɗauke da national ID card, passport da sauran 'yan ƙananan abubuwa masu muhimmanci. Ya zura a aljihunsa. Ya ɗauki agogonsa mai kyan gaske ya ɗaura a hannunsa, sannan ya zura baƙin takalminsa na fata, ya ja ɗan ƙaramin trolley ɗinsa da ke ajiye gefe ya nufi ƙofar fita falon gidan. Ya fito inda Hajiyarsa ke kishingiɗe saman doguwar kujera, ya ajiye akwatin tsakiyar falon ya nufi inda take kishingiɗe ya durƙusa gabanta. "Hajiya, barka da hutawa." Da murmushi a fuskar ta yunƙura ta miƙe. "Barka Sayid, har ka shirya?" Ya juya hannunsa yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa kafin ya ce, "Ban jima da tashi ba Hajiya, in bacin ma na hanzarta a yadda lokaci ya ƙure, yanzu haka saura 'yan awanni da ba su wuce 4 ba jirgin ya tashi. Aski dai ai ya zo gaban goshi a yanzu, in na je ko wata ban yi." Hajiya ta ce, "Kai, ai sai ka hanzarta, ga abin karyawarka can a gefen kujera." Ya miƙe yana faɗin, "Ai Hajiya ba zan samu tsayawa ba, in na je can zan samu abin da zan ci. Ki dai yi min addu'a." Ta ce, "To Allah ya kiyaye, ya tsare, ya ba da sa'a, ya tsare ka daga sharrin dukkanin abin halitta." Ya ja akwatin yana tafiya yana amsa addu'ar. "Hajiya, sai na dawo." Kasancewar gidan a bakin titi yake ya sanya yana fitowa bai sha wata wahala ba ya sami mai adaidaita sahu ya hau har NATO ya kai shi, ya zaro ₦200 ya bashi. Yana zuwa kuwa ya samu motar Abuja, dama saura mutum guda ta cika, yana zuwa aka cika da shi suka ɗau hanyar Abuja. Kasancewar motar ƙarama kuma irin mai gudun nan ce yasa ba su wuce awanni da suka wuce 3 ba suka isa Abuja. Sai ya sake yin shatar mai adaidaita sahu ya kai shi har ta airport. A lokacin ƙarfe 12 na rana, kuma yunwa ta soma tambayarsa, don haka bayan ya gama duk abin da zai yi, ya rage saura minti 15 jirgi ya tashi, ya nufi rastauran gidan cin abinci don samun abin da zai saka wa cikinsa. Ba wani abu mai nauyi ya ɗauka ba, kek ne kawai sai burger tare da lemon gwangwani. Sannan ya samu wuri cikin jirgi ya zauna. Asma ta shigo cikin jirgin cike da isa da ƙasaita, tana sanye da shiga ta alfarma. Idanuwanta suka sauka kan kujerar da Sayid ke zaune, don haka ta nufi inda yake zaune ta zauna a gefensa tana ƙoƙarin zaro wayarta a jaka don amsa kira. Ta ajiye odarta a gefenta ta zaro faskekiyar wayarta mai ƙaton sikirin, ta ɗan zana yatsanta a saman sikirin ɗin wayar sannan ta ƙara a kunne. Lokacin kuma ta saci kallon Sayid wanda tun shigowarta cikin jirgi ko inda take bai kalla ba. Ta ƙara buɗe hanci ta shaƙi ƙamshin turarensa wanda ya mamaye wurin kafin ta janye idanuwanta ya waigo suka haɗa ido ya kama ta tana satar kallonsa. Ya ƙara cin ɗaci, sanyayyar muryarsa ta daki kunnenta. "Malama, lafiya dai?" Ji ta yi tamkar ta maƙale a kanta don takaici. Ta yi fari da idanuwanta haɗi da jan wani ƙaramin tsaki ta kashe wayar tata gaba ɗaya don takaici. Zuciyarta na suya tsawon minti 15 kafin ta lallashi kanta. Cikinta ya soma ƙugi don ba ta karya ba ta fito, don haka ta zura hannu cikin ledar da ke tsakiya ta zaro kek guda ta ci gaba da gutsira tana tattaunawa ba don tana jin daɗinsa ba, saboda suyar da zuciyarta ke yi mata. To shi wannan ɗan waye da wa yake taƙama? Tun da take babu namijin da ya taɓa kallonta ya ɗauke kai ba tare da ya jinjina sarkin da ya ƙage ta ba. Ta ƙara da jan wani tsaki. Cike da jin haushi ta sa hannu da niyyar ta ɗauko ɗayan kek ɗin.
Ta ga hannunsa ya ɗauko yana ci cikin isa da gadara tamkar wadda aka takura mawa sai ya ci. Wani takaici ya ƙara kama ta. Ta share ta ɗauko burger tana shirin ɗaukar lemu ya riga ta ɗauka. Ta bi hannun da kallo, gashi komai na cikin ledar biyu ne ta siyo banda lemun, ƙwara guda ne shi ta siyo. A ranta ta ce, "Aiko ba zan kula ka ba idan ma neman magana ne." Don haka ta ci gaba da ci kafin nan ɗin ma lemu ka hakan nan ɗin ma babu lemu. Ita ma tana yi tana tata isar, ita ma guda ce ba ɓari ba. A haka tana ɗauka yana ɗauka har suka cinye duka saboda da yunwar da ke ƙwaƙular kowannensu. Ya zaro hankicif ɗinsa yana goge bakinsa ba tare da ya yarda ya kalli inda take ba ko sau ɗaya, sai ka ce wani basaraken da yake gaban talakawansa. Asma ta taɓa baki ta juyar da fuskarta ɗayan gefen don kar ya ɗauka ma da akwai wani abu nasa da ya ɗaɗa ta da ƙasa. Sai dai ɗauke kanta yi daidai da bugawar ƙirjinta, don kuwa ledar da ta shigo da ita ta ajiye kusa da jakarta ta yi saurin juyawa ta kalli ledar da suka cinye. Ledar sace ta kuma kallon tata ledar, kala ɗaya ce. Hannunta na rawa ta buɗe ledar tata, abin da suka cinye ita ma shine ta siyo, babu abin da ya bambanta, komai biyu ne, komai iri ɗaya ne hatta lemun ciki. Kenan ledar sace ta ya ajiye ta tsoma masa hannu suka cinye kenan, komai iri ɗaya suka siyo, ya kenan? Zuciyarta ta ƙara wata suya, ta juya tana satar kallonsa, zuciyarta na saƙa saƙa tana warware abin da za ta yi ta kare kanta da ajinta. Shin in ta yi masa magana ma ta ce masa me? Kuma in ma ta yi ba lallai ba ne ya saurare ta yadda yake ta wani isa yana ƙasaita kamar wani shege. To ko dai ɗauko tata ledar za ta yi ta ajiye masa, in ma hakan ta yi duk gani zai yi duk wani neman magana ne. Bata ankara ba ya sake kama ta tana satar kallonsa. Tsam ya miƙe tamkar wadda aka tsikara ya koma kujerar baya. Wasu irin hawaye ne suka silalo mata saboda tsananin takaici. Ta ɗauko leda ta watsar cike da ƙunar zuciya. A daidai lokacin ne kuma jirgin saman ya lula sararin samaniya. Ba yadda ta iya da zuciyarta, dole ta janye duk wani ɓacin rai ta ɗauki wayarta ta ci gaba da chatting don zuciyarta ta yi sanyi. Duk da haka hankalinta yana duk don hankalinta ya ɗauke har suka iso filin saukar jirgi da ke birnin London. Ta miƙe ta fice daga cikin jirgin da saurinta don ba ta so ta haɗe da mutumin nan na ɗazu mai shegen jin kan tsiya kamar ya fi wani. Da sauri-sauri take jan ɗan trolley ɗinta har ta samu ta fice ba tare da ta haɗu da mutumin ba. A bakin titi tsaya tana jiran taxi ta kusa minti 10 sannan ta hango taxi. Ta sa hannu ta tsayar da shi, yana tsayawa cikin harshen Turanci ta ce, "New Estate za ka kai ni." Ya ce mata ta buɗe gidan baya ta shiga, kasancewar mutumin da ta gani a gidan gaba. Tana zama cikin motar ta janyo wayarta ta ci gaba da lallatsawa ba tare da ta mayar da hankalinta akan mai tuƙin motar ko wanda ke gidan gaban ba. Sai dai ta tsinci wata murya na cewa, "Wai abokina, me yasa mata suke mantawa da darajar da matsayin da Allah ya yi musu? Suke kasa haƙurin namiji ya bi su, sai dai su suke bibiyar mazan kamar ƙuda ya sami suga." Duk cikin harshen Turanci yake wannan maganar saboda Bature ne matuƙin motar. Cikin jin daɗin tambayar da aka yi masa ya juyo ya dubi Sayid kafin ya ce, "Abokina, ai ba laifi ba ne don mace ta nuna tana son ta yi tarayya da namiji, don yadda kake da zuciya ita ma macen ita gare ta, yadda kake jin kana son macen ita ma idan ta ganka haka za ta ji, to meye laifinta don ta bayyana abin da yake ɓoye a zuciyarta?" Kafin Sayid ya ba da amsa, Asma ta gama gano da wa ta shigo motar, mutumin nan ne na cikin jirgi, don haka cikin sanyin murya ta ce, "Ka ga malam, ka gaggauta kawar da tunaninka mara tasiri, don kuwa Asma ta fi ƙarfin ta cusa kanta don neman soyayyarka. Duk abin da ya faru ya faru ne a bisa akasi, amma ni ba neman shiga nake yi ba, da fatan ka gane." Sai ya murmusa ba tare da ya juya ya dube ta ba ya ce, "Da kyau 'yan mata, lallai kina da kyakkyawar hikima danna abin da yake cikin zuciyarki, hakan ai wata baiwa ce." Cikin takaici ta ɗaga murya Asma ta ce, "No, ka fahimce ni malam, wallahi baka da wannan arzikin da zan nemi shiga a wurinka, kuma baka da wannan kyan da zai rinjaye zuciyata har na nemi cusa kaina a wajenka. Ka faɗa min waye kai a ƙasar nan?" Cikin gadara sai ya juya ya kalli ta a karo na farko ya faɗa, "Ɗan Beauty, ni ne namijin da duk macen da ta kalle ni ba ta iya ɗauke kai.
Asma ta nuna shi da ɗan yatsanta na hannu tana faɗar, "Baka da wannan kyan malam, baka da wannan kwarjinin da ka gane." Tunda ta fara masifar Sayyid ke kallon ƙaramin bakinta wadda ta yake kallon ƙaramin bakinta yadda take ta juya shi cike da gatsali. Bai so ta yi shiru ba, sai dai ba yadda ya iya, don tuni an zo wajen da za su sauka, don har ta buɗe murfin motar ta fice cikin hanzari, sannan shi ma ya bi ta ya biya mai motar ya fita. Ƙaton gate ne har guda biyu, ko ina da akwai security masu tsaron estate ɗin. Idan ka shiga, gidaje ne guda 50 da gwamnatin jihar Katsina ta gina don ɗalibanta da ke ƙasar London waɗanda ta ɗauki nauyin karatunsu. Ba wai wasu manyan gidaje ba ne, ƙofa ce da ka shiga sai madaidaicin falo mai ɗauke da kujeru ƙwaya biyu, sai tebur a tsakiya, sannan TV liƙe a jikin bango. Can gefe ƙofa ce kana shiga ɗakin barci ne ƙarami mai ɗauke da ƙaramin gado, yana ɗauke da bedsheet mai laushi da ƙaton bargo, sai ƙaramin wardrobe, sannan toilet a gefe. Inda in ka fito kuma ka dawo falo akwai wata ƙaramar ƙofa, ɗakin sanwa ne da store a jingine da shi. Kowane gida haka yake, ko ina mutum guda ne a ciki. Duk da suna mutanen Najeriya mutanen gidan, amma rayuwar Turawa ake gudanarwa. Babu ruwan wani da wani, kowa harkar gabansa yake, ba wanda ya damu da abin da ɗan uwansa yake ciki. Su biyun suka nufi gidan ba tare da wani ya sake duban ɗan uwansa ba. Bayan security ɗin sun gama bincikensu sannan suka shiga cikin gidan. Asma bata sake kallon inda Sayyid yake ba, shi ko hankalinsa yana kanta, yana kallonta ta shiga gida mai lamba 17. Ya ja wani takaitaccen murmushi ya buɗe nasa ya shige. Asma na shiga falonta ta yarda jakarta, ta nufi ɗakin barcinta, ta zauna bakin gadonta, ta zame kayan jikinta, ta ɗaura tawul ɗinta da ke rataye gefen gado, ta nufi bayi don ta watsa wa jikinta ruwa. Ta saki shawa a tsakiyar kanta tsawon mintuna sannan ta ɗauro tawul ta fito. Ta sanya ƙaramin tawul ta tsane gashin kanta da jikinta da shi, sannan ta ja kujerar gaban miro ta zauna, ta murza wa jikinta mai, ta bi fuskarta da foda, ta shafa man leɓe, sannan ta miƙe ta nufi kantar kayan ajiye kaya, ta ciro wata farar riga ta zura wa jikinta iyakar ta cinya, tana da dogon hannu. Ta sanya hannu ta tattara gashin kanta da wani mai ba wani mai tsawo ba ne, ta ɗaure da maɗauri, ta fesa turaren gaɓoɓinta, sannan ta ɗauki tawul ta soma goge-gogen duk abin da ya fara ƙura a falon. Amma rabin zuciyarta na kan tunanin ɗazu, tana mamaki irin ɗaukar kansa da jin kansa sai ka ce wani shege. Ita dai a ɗan iya kallon da ta yi masa ba ta ga wani shahararren kyan da yake da shi ba wanda zai sa har ya riƙa fariya irin haka. Duk da ta san ba za a kira shi da mummuna ba, shi dai ba fari ba ne ba kuma za a kira shi da baƙi wuluk ba. Wankan tarwaɗa ne launin fatar jikinsa. Asma ita ma wankan tarwaɗa ce, sai dai fatar shi ta nuna alamun yana jin daɗi saboda a murje take tana sheƙi, da alamu yakan kashe wa fatar kuɗi a shagon sai da mayukan gyaran fata. Shi ba dogo ba ne can kuma ba za a ce gajere ba ne, tsaka-tsaki. Yana da jiki mai kyau da nuna alamun siffar maza a ƙirjinsa. Yana da madaidaicin idanuwa, hancinsa yana da madaidaicin tsawo. Bakinsa ba irin wagegen nan ba ne amma kuma ba tsukakke ba ne. Haƙoransa daidai misali, farare ƙar da kullum sai ya wanke su da man haƙora sau uku a rana. Yana da 'yar ƙaramar wushirya a tsakiyarsu. Sumar kansa baƙa ce wuluk tana sheƙi saboda samun gyara. Kallon da ta yi masa ya tabbatar mata ɗan gayu ne saboda komai nasa a tsaftace yake. Saboda komai nasa a tsaftace yake, ƙamshin da ke fita daga jikinsa, saɓanin yawancin mazan da idan suka raɓe ka ba abin da zai bugar maka hanci sai warin rana da warin hammata saboda rashin kula da kai. Asma ta miƙe da tsintsiya da abin kwashe sharar da ta tattara sharar da ta share a ciki ta nufi abin zubawa. Zuciyarta na raya mata iya ɗaukar gayun Sayyid, tabbas ko tsaftar shi kaɗai ta isa ta sa shi ƙasaita, don ba kowane namiji ba ne mai tsafta. To amma ita me zai sa ya ɗaukar mata kai? Ina ruwanta da tsaftarsa ko iya kwalliyarsa? Lallai ita Asma za ta nuna masa ba irin matan da yake tunani ba ne, ita ta bambanta da sauran mata marasa aji. Ta yi tsaki mai tsawo tana tuna kalaman da ya riƙa yaɓa mata. Da wannan nazarin har ta gama gyaran gidan tsaf, sannan ta nufi kicin ta gyara abinta. Ta ɗora indomi da ƙwai, ta zauna a ɗakin girki ta ci ta ƙoshi, sannan ta wanke komai.
Ta buɗe firij ɗinta ta jera ruwa da lemuka, sannan ta kunna shi ta fice ta nufi ɗakin baccinta ta rage gudun AC, sannan ta haye kan gadonta ta kwanta. Aiko bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita saboda gajiya da aikin da ta sha. Bata tashi farkawa ba sai ƙarfe 6:30 na yamma agogon London. Sai da ta farka ta watsa ruwa, sannan ta ɗauro alwala ta yi sallar azuhar da la'asar da magarib. Hankalinta kwance ta nufi ɗakin girki, ruwan zafi ta dafa, ta soya dankali ta haɗa da tea mai kauri. Ta yanka biredi guda biyu ta zuba haɗin dankalin, sannan ta sha ruwan tea. Tana gamawa ta nufi falonta ta tattaro karikicen karatunta tana duddubawa saboda gobe za ta koma school. Washe gari misalin ƙarfe 8 Asma ta gama shirinta cikin wata doguwar riga ta material ruwan madara. Rigar ta bi jikinta ta fito da ilahirin sigar jikinta. Ba ta ɗaura kallabin rigar ba, sai dai ta ɗaura gashin kanta da kallabin wanda ko wuya bai sauko mata ba. Ta fesa turare a jikinta ya fi kala uku. Dama ita ba ma'abociyar sanya ɗan kunne ba ce, don haka littattafanta kawai ta ɗauka ta runguma a ƙirjinta ta zura takalmi mara tsini saboda kasancewarta doguwar mace ce, ba tare da ɗaukar wani mayafi ba ta wuce zuwa school. Cikin nutsuwa take tafiyar ta tamkar wadda take tausayin ƙasa. Sai yana zaune a bakin ƙofar gidansa saman kujerar roba, hannunsa na riƙe da mujallar ta Turanci yana dubawa, ya hango Asma tana tahowa. Don haka ya ƙara daidaita nutsuwarsa. Tana ƙarasowa za ta gifta ta gabansa ya fasa wata uwar kururuwa, ya wurgar da mujallar ya kwasa cikin gidansa a guje yana ihu, "Aljana!" Asma ita ma ta gama tsorata, bata san lokacin da ta watsar da littattafan ba, ita ma ta rufa masa baya a guje. Yana shiga falonsa ya faɗa bedroom ɗinsa ya mayar da ƙofa ya rufe. Asma ta shiga jijjigawa a tsorace tana roƙonsa ya buɗe mata. Sai kuwa ihu yake yana nunawa yana, "Wayyo dodanniya aljana, don Allah ki yi haƙuri." Asma ta ɗan tsagaita da ihun da take tana waiwayar bayanta, bata ga komai ba. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ina dodanniyar take?" Sai ga ki nan, wai kin taɓa tsayawa kin dubi kanki a madubi kuwa? Kin ganki sai ka ce farar kura. Asma ta ja wani dogon huci mai tsawo, ta kaɗa kai tana jan wani takaitaccen murmushi kafin ta ce, "Lallai yaro yaro ne, tabbas yaro bai san wuta ba sai ya taka, tamkar ka san ina son irin wannan wasan da ka shirya mana." Ta ja ƙwafa cike da takaici ta juya ta fice, ta tattara littattafanta ta juya kai tsaye ta dawo gidanta. Tana shiga falonta ta watsar da littattafan kan kujera ta nufi bedroom ɗinta kai tsaye. Tana ƙarewa kanta kallo daga sama har ƙasa, duk iya nacin kallon da take yi wa jikinta ita dai bata gano wata makusa ba. Hakan ya sa ta fizge kallabinta da ta ɗaura. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.